To, Baba, akwai batutuwa a nan ƙasashen kusa da mu, sannan akwai kuma batutuwa a ƙasashen ƙetare, wanda na ga kamar ƙasashen ƙetaren a halin yanzu su ne suke ta ɗaukar hankalin al'umma, yanayin abubuwan da suke faruwa, dambarwar Gabas ta Tsakiya, ga kuma ita ma Ukraine da Rasha, abun ya ƙara ko yana ƙoƙarin dawowa da wani yanayi, wanda Ukraine ta kai wa Rasha wani hari wanda cikin inda ake cewa yankin al'umma. Kasan hare-haren nasu ba su cika kaiwa cikin mutane ba ana yaƙin, suna kaiwa ne kan wasu kadarori ko wasu abubuwa makamantansu. To, ta kai hari wanda har ta yi sanadiyar mutuwar wasu mutane, sai dai daga baya na ji ana batun Rasha tana kalubalanta ta cewa da gangan ta kai wannan harin kuma za ta mai da martani. Amma kafin mu je ga batun Rashan, akwai batu da ake ta yadawa a kafafen sada zumunta daga jiya, daren jiya zuwa yau, wanda ake cewa wai shugaban ƙasar Iran ya yi murabus. Wani labarin kuma ya ce shugaban ƙasar da Mujtaba Khomeini ba sa ga maciji. To, Iran duka ta fito ta musanta waɗannan raɗe-raɗe guda biyu. Kuma ka san jiya ne muka tattauna, Iran ta ce jama'a su kiyaye kansu da yadda da batutuwan da suke fitowa daga yankin waɗannan ƙasashe da ma musamman ƙasar Amurka da take fitar da rahotanni barkatai haka akan abubuwan da suke faruwa a ƙasashensu.
A ni wannan magana ma da na ji ta tun da aka ce a social media platform ne. Aini dama da na ji magana cewa daga bakin ƙasashen nan na yamma abubuwa suke fitowa, labarurrukan nan ko a jiya ma ai mun ga al'umma cewa lokuta da yawa kada su relying akan labarurrukan da suke fitowa daga ƙasashen yammacin duniya da ake kira Western media outlets, saboda ba su da credibility, abin da ake kira sahihanci a media, saboda su kullum ai wato damban ne ya kwaɓe. Ire-iren su Donald Trump sun naɗe hannu, katon hannu, in sun kai duka wanda ake duka baya jin kullum. Saboda haka shi yanzu ai kaman ya bata a rububi ne, hanyar duk da suke so su kawo rudani. Shi kuma wani sabon yaƙi ne ake so a fitowa da Iran, psychological war, kuma yana ɗaya daga cikin matakan da manyan ƙasashe na duniya irin su America suke amfani da shi domin kawo ruɗu. Da can baya sun yi ƙoƙari su ga sun tunzura mutanen ƙasar Iran batun wannan mantra ɗin da suke ta sarar magana cewa ana so a samu sauyin gwamnati a Iran, abin da suke kira regime change. Sun ga wannan dabara ba ta yi ba, sannan kuma yanzu aka bullo da wata dabara ta haɗa faɗa a cikin ƙasar, wanda kuma mahukuntan Iran ba su ƙasa a gwiwa ba, suka fito suka ce mutane su daina yadda. Nau'i ne na propaganda, nau'i ne na psychological war, nau'i ne na wani ha'incin da aka kirkiro. Kaga wannan ya nuna cewa ruwa ne fara karewa ɗan kada, tunda sun yi ƙoƙari su haɗa faɗa a tsakanin Iran da mutanen Iran da shugabannin Iran, wanda kuma ni na san abu ne da yake da wahalar gaske, saboda su Iran sun ɗauki wani mataki wanda suka magance wa kansu ire-iren irin wannan matsalolin da za su tabbata. Kasan tun daga lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979 wanda Ayatollah Khomeini ya jagoranta, ai kaga dabarar da ƙasar ta yi, sai ta bullo da abin da ake kira civic education, ilimin sanin abubuwa. Kuma sakamakon wannan tsarin da ta bullo da wannan manhaja a kusa-kusan ƙasar, an kirkiro ne musamman domin a wayar da kan matasan ƙasar, yaro ma da babba, akan ya gane illar ƙarya da propaganda ta ƙasashen yammacin duniya, musamman ta Amurka, duba da rashin jituwa da ake da ita a tsakanin wannan ƙasashen. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kasa kai ga nasarar ita Amerika lokacin da Donald Trump ya bullo da dabarar haɗa husuma a cikin ƙasar Iran, bai nasara ba, saboda duk ɗan Iran, saboda sakamakon civic education nan da ake koya musu, ba zai taɓa yadda cewa Amerika da 'yan barandanta ba abokan gaba Iran ba ne. Kuma an riga an cusa a zukatan Iraniyawa kan cewa a duk duniya Amerika ba ta da abokiyar gaba kamar Amurka, duba da abin da bisa ga tarihi ya tabbata ya faru a shekarun 1950, lokacin da shugabannin Iran suka yi ƙoƙarin nuna kishin ƙasa, lokacin da shugaban Iran Muhammad Musaddiq ya tashi tsaye ya nuna cewa ba zai yadda ba kamfanonin man ƙasar Iran ya fita daga hannun Iraniyawa ya koma hannun baki. Tun daga wannan lokacin aka saka tsananin gaba tsakanin shugabannin Amerika da shugabannin Iran.
Dwight Eisenhower a wannan lokacin, a shekara ta 1953, shine shugaban America. A wannan lokaci da su aka yi kutun gwilar tumɓuke gwamnatin Muhammad Musaddiq, aka yi amfani da CIA ta America domin a hambarar da su daga mulki. Aka yi amfani da kuɗi aka gwara kan shugabannin rundunar mayaƙan Iran, aka ɗora su a CIA payroll ɗin, ana biyan su albashi, sai da suka waje da Musaddiq ya yi sa'a ma bai taran shi ba. To tun daga lokacin kuma da aka shiga 'yan tsama, su da suka samu nasara, ai shine dalilin kafuwar gwamnatin Shah Muhammad Reza Pahlavi, the last Shah of Iran, sarki Shah na ƙarshe. Shine ya sai da duk wata dukiya da duk wani yanci na Iran, ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya can ya miƙa Amurka. Har yanzu akwai irin waɗannan kuɗaɗen.
Wanda su ne ake tafa fitukar Amurkan za ta biya ba za ta biya ba.
Za ta biya ba.
Waya ta ce ma wai duk yadda za ta biya Iran ta yaƙin da ake wai da dukiyarta za ta biya ta.
Wai ita ce ma Dukiyarta. To kaga wannan wani abu ne na wato idan aka rena wato intelligence ɗinka, an ce a rena maka hankali, to babu abin da ba za a iya gaya maka ba, saboda su suke da bakin magana. Ai da media suka cinye duniya. Abin da ya sake nan Iran ta kashe din cewa ba duk abin da America ta faɗa ba ne a ɗauke shi gaskiya. Yanzu ka dubi girman ƙasa, dubi girman izza ta shugabannin Rasha da aka yi lokacin Cold War. Ka dubi irin su rise na tasowa irin ta su Stalin. Ka dubi irin shugabannin da Rasha ta yi, sai irin su Yuri Andropov. Ka dubi irin shugabannin da Rasha ta yi, irin su Khrushchev. Ka dubi irin su Brezhnev. Ka dubi irin su Chernenko. Ka dubi irin su Medvedev. Ka dubi irin su Gorbachev, wanda ma shi daga ƙarshe jana'izar kwaminisanci ya na mulkin gurguzu a Rasha, saboda daga ƙarshe dossiers yawa da suka tabbata a bayanan sirri sun tabbatar da cewa dama Gorbachev tsawon shekarun da ya akan mulki CIA yi wa aiki da ƙasashen yammacin duniya domin a kare da rusasshen tarayyar Soviet. Shine a shekara ta 1991 aka kwantar da tutar Rasha mai latsin lauje da guduma, abin da ake kira sickle and hammer. Aka yi disbanding, aka wargaza sojojin Red Army na Rasha, wanda tun shekarun 1918 aka yi tunani da bikin kafa Red Army na Soviet Union. A wannan lokaci suka fara aiki ka'in da na'in lokacin Joseph Stalin. To saboda haka in ka tsaya ka duba propaganda irin wannan, idan ƙasa da shugabanninta suka yi ƙasa a gwiwa, to sai yaƙi ya ci su ba tare da an yi amfani da bindiga ba, an yi amfani da baki. Saboda haka Iran ba za ta yarda da irin wannan abun ba. Kuma babban abin da za mu yi la'akari da shi, mutanen Iran ba wani level na propaganda daga ƙasashen yammacin duniya da zai canja musu psychology ɗinsu na goyon bayan shugabanninsu da kare aƙidinsu na juyin juya hali. Abu ne mai kaman wahalar gaske.
To baba, a dai wannan yanki kuma batun na Iran, abin da yake faruwa yanzu dai lamarin ƙara tsamari yake yi. Dangantaka ko kuma rikicin tsakanin Iran da Amurka yana ƙara tsamari. A daidai lokacin da a yau Pakistan ta ƙara kiran wasu manyan jami'ai na gwamnatin Iran ɗin domin tattaunawa. Shin babu Pakistan tana da sauran dama ta lallafa ko watsa wannan wutar rikicin ruwa talafa, bayan a wancan karin ta yi ƙoƙarin samar da yarjejeniya ta Islamabad ɗin nan da aka yi kuma bata je ko ina ba? A wannan karin kana ganin tattaunawa da a Pakistan ɗin da waɗannan jagorori na Iran da Amurka za su iya kawo shawo kan wannan rikici a karo na biyu?
Ai bottom line din magana anan ita ce, ba wai bari in maka ta mai hankali, ka sani ba na cewa ta mahaukaci.
Shirin ka ta kaf.
Kwarai da gaske. Duk duniya, duk inda kake tunani wani lungu a duniya, babu wata ƙasa a doron ƙasar da kake ciki a yanzu da ta isa da sunan mediation, sunan shiga tsakani don sasanta matsala da kiki kaka da sato kasa katsin da ake ciki, da za ta tilasta wa mahukuntan Iran cewa su yadda su fasa tunanin mallaka makamin kare dangi. In dai maganar mallaka makamin kare dangi za ta yi zama prominent, ta yi tasiri, to Iran ba za ta yadda ba. Duk wani condition da za a kafa wa Iran za ta iya yin ƙasa-ƙasa, amma banda magana compromise akan nuclear arms, maganar makami milaya, makamin kare dangi, babu. Ni na faɗa, Fadil, ko diary ɗinka ka rubuta, masu sauraro su ɗauko su rubuta. Ni na san ba wani matsin lamba ta fuskar diflomasiya yau a duniya. Duk wata ƙasa da take jin wai tana iya gaya Iran ta ji, ta gaya mata ta ji akan sauran sharuɗan su, batun Hormuz, su batun ina ne, su batun waye. To ƙasar ma da ta jure da takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa kusan shekaru 40 da wani abu.
Aka wayi gari ba su kasa a gwiwa ba, ba su tsorata ba. Sanction din ai takunkumin tattalin arziki, kare tattalin arzikin kasa kadai da aka kafa wa mahukuntan Iran shekaru 42, wani abu suka yi suna ci suna sha da wahalar gaske. Saboda haka duk abin da Pakistan za ta yi, duk abin da wata ƙasa za ta yi, duk yadda take ganin ta kai, ko Rasha da irin su China da ake ganin kawayen Iran, ko su ba za su iya sa mahukuntan Iran su compromising ba, su ba da kiboriya in dai batun mallakar makamin kare dangi ne. Kwanan nan fa America, babu kunya babu tsoron ido, Donald Trump ya fito ya ce za a yi signing ko an yi signing ko an rattaba hannu akan nuclear deal tsakanin Saudi Arabia da ita Amurka. Saboda haka da irin wannan izinar mahukuntan Iran kuma za su yadda waya amfani da tasirin da wasu ƙasashe suke da shi akan gaya wa Iran ta ji da mahukuntan Iran a ce ku yi watsi da shirin ku na mallakan makamin kare dangi, ban ga mahalukin da zai iya canza musu ra'ayi ba. Saboda haka wannan wani abubuwa ne waɗanda yake tsamarin da yanzu nan a news bar ɗin nan na gani da muka shigo Al Jazeera, Donald Trump yake cewa wai wata tafiyar ta tunanin zaman sulhu tana nan tafi, in mata taho ta tafi din to sai ta yi adabu. Matukar a cikin sharɗan da za a kafa, in dai za su cire guda ɗaya mafi girman gaske wanda Iran ta yi riƙe shi a matsayin hujja, a ɗauka kawai da aka zo maganar zaman da za a yi, sai a ce to shi kenan, a yi da a buɗe Strait of Hormuz. Hormuz ɗin nan dama kashi 20 ne wanda yake accounting for man da yake shigowa daga cikin kashi 100 na man da duniya take samarwa. To saboda haka in aka ce Hormuz, wannan ita dama Hormuz ita Iran tana amfani da shi a matsayin wani sinadarin gwada wato kusan ikonta ta fuskar diplomasiya. Testing waters take ta fuskar diplomasiya, gatsawa take ko ta ga jini. Kuma ƙoƙarin da ake yi shine ita abin da Iran take buƙata ya zamanto America ta tafi da ciwon Hormuz a cikin zukatan shugabannin America. Wata rana an tafi history na diplomasiya da yaƙe-yaƙen da suka faru, ko kila 'ya'yan baya da za su taso, upcoming generations ɗin da za su zo duniya, su zamani su kalli tarihi su karanta a rubuce wai mecece Hormuz, sai a ce Hormuz wani ziri ne na koya hankali wanda America bata ji da daɗi ba. Ai dama so ake a nuna America din in dai super power ce ita, ba wai ma magana interest ɗin man bane kawai. Iran tana amfani da Hormuz ne domin ta mai da America da musa takarda. Ba ta mai da America da musa takarda ba.
Takardar ma irin falan ɗaya ɗin nan.
Ya falan ɗaya ko. To saboda haka kuma da mafarkin Hormuz kullum Donald Trump yake kwana. Ba zai taɓa manta da Hormuz ba, ba zai daina mafarkin missiles ɗin da Iran take wurgowa ba. To saboda haka in ka tsaya ka duba za ka ga cewa duk wani abu da za a yi, duk wata ƙasa da ake tunani ba za ta iya saukar da su daga layin da suka ɗora a kai ba. Saboda haka batun Hormuz ɗin nan ai ya zama kamar wani nau'i ne na amfani da shi a matsayin wukar gindin kallon abin ta fuskar diplomasiya da irin kuma yadda Iran take so ta nuna wa duniya Amerika ta sha kunya a bangarori guda biyu na rayuwar ɗan adam. An yi Vietnam a shekarun 1960 wadda ta ci shugabannin Amerika guda uku. Ta faro da Kennedy tun asali, ta gangaro Johnson ta yi tsamari, aka gangaro Richard Nixon ya janye dakarun Amerika daga Vietnam.
Ta gagara.
Eh, abun kunyar da ba za a taɓa manta ba. To ita Iran so take ta mai da Hormuz tafi Vietnam zama abun kunya. Kuma ta a yanzu ko yanzu aka janye yaƙin, ai wannan buƙatar ta Iran ta tabbata, saboda Amerika bata taɓa jin kunya a duniya ba. Saboda lokacin da aka yaƙi da Vietnam da Amerika, proxy war ne aka da sojojin Rasha aka yi lokacin ana cikin tsananin gabar yaƙin cacar baka wanda ake kira Cold War. To amma kuma in ka duba yanzu ina Cold War din? America ce ta yi celebrating din downfall na karyewar rusasshiyar tarayyar Soviet wanda na bada misali da shi a yanzu. Amma kaga yanzu kenan kamata ya a ce tunda an ga ƙarshen Rasha, duk wani abu da Amerika za ta yi akan wata ƙasa a duniya ya kamata ya zama mata taka haye. Amma sun taka din, maimakon su haye din sai suka buntsuro da baya. Saboda haka in ka riga ka duba wannan duk wani abu ne wanda yake duk wani yawo da za a yi a duniya, duk wani shuttle diplomacy, a kai ruwa rana, a kai nan, a tafi can, a je Pakistan, a je Turkiya, a je ina ne, a je Qatar, a tafi wata ƙasa, Ba shi ne zai magance wannan matsalar ba. In suna so duniya ta zauna lafiya, dolen dolen Trump sai ya ƙyale Iran da shirinta na mallaka makamin kare dangi, sannan a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma duk wata yarjejeniya da za a cimma da sharuɗan da ke kunshe cikinta, in dai ba a kalli interest ɗin Iran ta fuskan production na nuclear arms ba, to ba za a daidaita ba.
To baba, bari in dan dawo da kai baya kaɗan nan gida Najeriya.
Amma baya ba ta ci
Baya ba ta ci baya ba, ƙwarai da gaske, baya ta waiwaye adon tafiya. Ka san ajiya muka tattauna yanayin yadda abubuwan tsaro suke a nan gida Najeriya, har ma da irin dakarun Najeriya kusan su 86 da aka aike Gini Bisau domin wanzar da zaman lafiya da sauran abubuwa makamantansu.
Gini Bisau.
Sai kai maganar Hormuz ta can Iran, sai na ga mu yanzu Hormuz din ma'anan bai wuce sha'anin tsaro dajikan mu ba, wanda 'yan tada kayar baya, 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da suke fakewa.
Gaskiya.
Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na samar da wata runduna ta dakaru da ake kira da Forest Guard, kusan su 137,000, domin magance wannan 'yan fashin dajin, masu tada kayar baya, 'yan ta'adda, garkuwa da mutane duka. Ta bayyana shirin fara atisaye ko horar da waɗannan runduna a jihohi 11 a nan Najeriya. A baya an yi maganar samar da wata sabuwar runduna ita ma ta tsaro, wadda za mu iya kiranta da 'yan sandan jihohi da aka yi magana, wadda ta sha ƙalubale da caccaka daga masana harkokin tsaro da sha'ani na gudanar da ita kanta diplomasiyar. Ake ganin kamar wani shiri ne wanda ba zai zama zai haifar da ɗa mai ido ba, kasancewar samar da 'yan sandan jihohi kamar zai ƙara bawa gwamnatoci cikakken ikon yin abin da suke so ba tare da ra'ayin al'umma ba.
Ko ni ina sharing da some opinion.
To, a yanzu kuma sai aka zo da wata sabuwar runduna ta Forest Guard, duk da ita an yi magana akan sha'anin tsaro, za ta tsara dazuka ne da kuma tabbatar da tsaro.
ina da
Wannan runduna, ya baba ya kalle ta? Shin da gaske an samar da ita na matakin nasara ne na kawo ƙarshen magance matsalar tsaron nan, ko kuma ita ma wata hanya ce ta karkatar da makudan kuɗaɗen tattalin arzikin Najeriya?
A to, ani ina da high optimism. Ka san kullum abin da ɗan adam ake so, kada ya kalli abin ta baka da bakar fuska. Kullum a ce kai abin duk da yake ya bujiro, za ka yi hukunci akan doron baka ganin haske. Fata na gari, in ji Bahaushe, alamiri ne. Idan gwamnati ta ɗauko ta ƙirƙiro waɗannan forest guards, a duk atrocities ɗin 'yan ta'addan nan da 'yan fashin daji, in sun yi, ba a filin Allah suke zama ba.
Haka yake.
A dazuka suke, nan ne maɓoyarsu. Kuma muna da dazuka a ƙasar nan, kuma state 11 da gwamnati ta faɗa guri ne wanda kila feasibility study ɗin da aka yi na binciken kwakwab ya nuna a nan dazuzzukan suka fi yawa. Abu ne mai kyau faɗi. Duk wani nau'i na tsaro da gwamnati za ta ɗauka, in dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ya zama kuma under constant supervision. Gwamnati ta tsaya tsayin daka ta kalli abin da gaske take. In ka yi maganar wai sama da faɗi da kuɗi, duk yadda ka bi, duk abin da za ka ƙirƙiro a cikin ƙasar nan bai wuce a ce an samu irin wannan matsalar ba.
Kwarai da gaske.
To amma abin da ya kamata a ɗauka a nan shine, in dubu nawa kace?
137,000.
To ai kaga wannan wani initiative ne. Ni na yaba da wannan yunkurin, saboda forest guards aka ce musu, ba state police ba.
Kwarai da gaske.
Kuma babban abin da gwamnati za ta yi, muna faɗa matasa, mun sha magana a cikin wannan shirin kan cewa da yawa akwai matasanmu waɗanda suka yi karatu, waɗanda kuma suke zaune ba su da abin yi, saboda ba su da hanyar da wani wanda ya isa zai musu hanyar da za su samu damar samun gurare na guraben aiki. Haka suka yi haƙuri, haka suke zaune. Waɗanda suke da zuciyar nema suka shiga kasuwa, ko a jiya mun yi magana. To kaga a nan gurin, idan aka samar da waɗannan dakarun, kuɗaɗen da ake bankaɗowa, gwamnati ta samu wasu kuɗaɗe na musamman ta kuma mika kuɗin a hannun waɗansu waɗanda ake gani za su iya riƙe amanar gwamnati, wanda ake gani suna da record mai kyau. Saboda dole ne idan ma za a yi wannan forest guards ɗin, sai an nemi consultancy, an zauna da waɗanda da suka yi wa ƙasar nan bauta, musamman wanda ake kira war veterans. Muna da manyan mutane fa wanda suka yi aikin tsaro, ba aikin soja kaɗai ba. A duk wani mataki na high level security apparatus wanda ka sani a cikin ƙasar nan, muna da ƙwararru a yanzu suna nan, kuma kwakwalwarsu ba toshewa ta ba.
Kwarai da gaske.
Ya kamata idan za a yi wannan zaman, kafin a ce an ƙirƙire su, sai a yi zama da ƙwararru a mataki na tsaro daban-daban, kowa ya ba da widow's mite gudunmawarsa. Ga wani abu da gwamnati take so ta bullo da shi saboda matsalolin tsaro Ya damu ƙasar nan, yana kuma daƙile ci gaban ƙasar nan, kuma babu shakka yana yi din. Sai aka kalli cewa to kowa daga ɓangaren sai ba da gudunmawar ya sa ya shawo kan wannan lamari. Shi dama ai duk wani abin da ba a gina shi ba akan foundation mai ƙarfi, aka yi masa kyakkyawan harsashi, to kar ka expecting cewa abun nan zai ba da desired result, abin da ake buƙata. In an zo an zauna da ƙwararru a kowane fanni na tsaro, ba aikin soja kaɗai ba, duk wanda a lokacin shi ya bauta wa ƙasar nan a matsayin wanda yake riƙe da makami, ya yi abin da zai har lokacin retirement ɗinsa. Da ya ritaya, ai bai ritaya kwakwalwarsa ba. Sai a neme su a ce ga yadda muke son mu bullo. Kuma dama shawarwarin da za a bayar a nan shine in har an samu cikakkiyar shawara daga masanan nan, to kuma na san ba za a rasa wasu daga cikinsu ba wanda za su ba da irin shawarwarin da muke bayarwa a cikin wannan shirin. Shine me za a yi a inganta kwazansu da capacity ɗinsu da shirin yaƙin sabon da ake kira combat readiness. Ya za a yi a samar musu da wani tsari da zai ba su welfare? Yanzu in matasa miliyan nawa kake so a Najeriya, da kayi shela cewa ana son wanda za su shiga forest guards, wasu ma ba za su samu gurbin ba.
Kwarai da gaske.
In aka bullo da wannan abin, aka kyakkyawan tsari, kuma a ɗauki duk wani mataki wanda za a kautar da corruption a cikin tsarin, yadda aikin zai inganta. Shine fa babban jan aikin da yake gaban mahukunta.
Ka san da kai maganar idan aka kira matasa, wasu ba ma za su samu gurin ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai na tuna da wasu abubuwa da suka yi ta yawa kafafen sada zumunta 'yan kwanakin baya, lokacin da Kacalla, wancan ɗan ta'addan jihar Katsina da Zamfara, ya adabi Kwarai da gaske.
ina na wajen matasa mutanen jihar.
Kuma sai yake fitowa a kafar sada zumunta shi da kanshi yake barazana zai shigo jihar Kano. Kaka ga yadda daddazan matasa suka dinga Ai su ca suka yi ma za su shiga su same shi.
kalubalanta.
Musa kwanan
Bari mu je sashen talla mu dawo. Idan mun da na mu tattauna. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mita 93.1 a zangon FM. Sauraro, barkamu da dawowa. Baba, muna godiya da wannan dan waiwaye da aka yi akan sha'anin tsaron nan da kuma bayanin da aka yi.
Eh, wato abin da nake so in karkare da shi, ya aka kira sunan ka ce?
Forest Guard.
Da Hausa mai zamu ci?
Dakarun dazuka kenan ko?
Askarawan daji.
Askarawan daji, ƙwarai da gaske.
Malam.
Askarawan daji.
Ka ga ba da ya dora ka kan layi.
Godiya yake.
Wato abin da yake faruwa fa, in dai kafa su ba zai zama hanyar karyawa ga waɗansu ba. Ka san a waƙar babar Mahajiya Hawa mai tuwo matan Lado, ka san Shata marigayi yakan ce ne muku hanyar karyawa in dai mahasada ba su bata ba.
Gaskiya ne.
To in dai bai zama hanyar samun kuɗin waɗansu 'yan tsirarin mutane da za su yi amfani da ci da ci, to ba abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
To Allah ya mana.
Kuma a tabbatar da cewa duk abin da za a yi an yi kafin a zo stage na implementation, na aiwatarwa, saboda ai abin nan ne da ake cewa ba fafa gora na tafiya. Duk abin da aka yi masa kyakkyawan shiri, in ya zo matakin aiwatarwa a kalle shi a zahiri, ba a cika cin karo da dutse ba. To me na gaba?
To babu, abu na gaba sai mu koma wannan yanki inda na ga tsawon lokaci tun da aka fara kai harin nan a Gaza bayan yarjejeniyar tsagaita wuta kala-kala tsakanin Isra'ila da Gaza. Har yau ɗin nan da muke magana sai da Isra'ila ta kai ƙara kaiwa Falasɗina hari ta sanadiyar rasuwar wasu mutane. Na ga ƙasashen da suke saka baki wajen tabbatar da zaman lafiyar nan irin su Turkiya, irin su Qatar da irin su Pakistan. To har Jordan ma yau na ga ta yi Allah wadai da harin da Isra'ilan ta kai Falastinu. Baba, daga ranar da aka fara kai wannan harin zuwa yau, akalla mutane 73,375 aka kashe na Falastinawa.
Jimillar su gaba ɗaya.
Jimilla, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Falastinu ta bayyana.
To ai kaga wannan ne yake sawa ƙasashen Larabawa da suka makance suka kasa su gane menene matsalar ƙasashensu da al'ummarsu. Ai su ne matsalar kansu, su ƙasashen Larabawa, Fadil.
Mita 93.
Ban taba kasa a gwiwa ba wajen tsayawa akan bakana. Su ne matsalar duk wannan crisis da ake a Middle East. Saboda Sun ƙi haɗa kansu.
Sun ƙi haɗa kansu.
Saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga irin ire-iren irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Su Allah ya musu arziki, kuma duk waɗannan ƙasashe, Isra'ila nan da ake magana, ya kamata kuma a gane wani abu guda ɗaya. Wanda suke ganin bekin Iran su karatun ta natsi gasatar amsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Iran ta dage cewa ba za ta ba da kai bori ya hau ba. Ganin abin da ake wa Falasɗinawa, Babu wani laifi da suka aikata wanda ya kamata a yi musu. Ɗazu da na ga gawawwaki ana reflection na abin da ya faru a shekara ta 2023, sai da na kusan zubar da hawaye ɗazu kafin ka shigo, ta aka nuno su a cikin makararsu an jera su fiye da 100 da wani abu.
Ɗaruruwan mutane ne.
Za a yi musu jana'iza a lokaci guda.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To kaga abin da ya kamata a kalla, ashe Iran tana fighting din good cause ne. Wanda yake ganin ba daidai suke ba, da ya fahimci yadda al'amuran suka dafi kalle su da mummunan fahimta ba.
Kwarai da gaske.
Saboda kaga ai ƙoƙarin da suke ƙasashen Larabawa ma, idan da sun gane ai Iran din ita ce yanzu akwai wata ƙasa a duniya a wannan yanki na Middle East da za ta iya cin alwashin America. Yanzu ba yaƙi ba ne ake kaiwa military bases na waɗannan ƙasashen, saboda Iran na kallon da su ake haɗa baki ake kai mata hari. To in an gama yaƙin ma, ni nake tabbatar maka da a yanzu nan gaba bayan da za a yi su bijirewa America su waɗannan ƙasashen. Saboda to ai in ka tsaya ka duba zaka ga cewa in suka ce yadda Iran ta gwada America ta maida ta da musar takarda, to sai dai ai babu su. Saboda haka duk maganar wai a kawo sauyi na gwamnati a Iran, a kawo menene, ai ita Iran ƙoƙari take mallakan makamin kare dangi, ai wata kariya ce za ta bata daga nan har mahadi. Saboda haka duk wani ƙoƙari da Iran za ta yi ta compromising ta ce ta dawo daga rake shirin da take, ai illa ba ƙaramin illa bace, ba ma ga Iran din ba, duk wasu ƙasashe da suke da rajin yanci. Ai ita Iran kamar zakaran gwajin dafi ta zame musu. Yanzu akwai da yawa daga cikin ƙasashe waɗanda yaƙin da Iran take da Amerika a fakaice yaƙin da ba za su iya ba ne ake musu.
Kwarai da gaske.
Suna can suna celebrating din wannan dambarwar da ake, saboda su a kankin kansu ga gawawakin da nake gaya maka.
Kuma na ahali biyu ne fa kawai.
Na ahali biyu ne.
Aka ce sama da mutum 100. Kasan ai kusan largest din wannan shine kusan na uku, baba. A Oktoba 2023 harin da aka kai nan take Isra'ila ta kashe akalla mutane mutum 123. Sannan bayan wasu kwanaki aka ga wasu mutum 113 wanda sojojin Isra'ila suka ƙara kashewa bayan kama su. To wannan shine sama da mutum kusan mutum 100, kusan karo na uku kenan adadi mafi yawa da ake kashewa lokaci guda a wani hari.
Abin da zai baka takaici, inda zaka san waɗannan su mutanen ƙasar Bani Isra'ila dama ba 'yan goyo bane a goyo da zanen gadan.
Su suka ba su guri.
Su suka ba su guri. Kuma babban abin da zai ƙara dugun ran wanda ya san history, ya san tarihin kafo ƙasar Bani Isra'ila, Fadil, dole ne ran sai su tun 1948, shekara ta 1948 aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a wannan yanki. Kuma tun 1917, shekara ta 1917, Ingila ta yi tunanin kafuwar Isra'ila a wannan yanki. In akwai wani gwadabe na Allah wadai da mujazar da Isra'ila ta samu kawai a Falasɗina ta samu kanta a cikin wannan, Birtaniya ce. Ƙasar Birtaniya da kake gani, Ingila.
Wanda su sun ƙi su zauna a yankinsu, suka kore su.
Ka je ka duba Balfour Declaration of 1917. Ɗaliban ilimi da suke ji na su duba Balfour Declaration na 1917, za su ga wannan kutun gwila da wannan tunani da aka yi mafi muni na kafa ƙasar Bani Isra'ila. Kafin mu fita daga cikin wannan shirin, ɗaliban ilimi su dubo mai Balfour Declaration na 1917 ya kunsa. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dama an riga an kulla musu, kuma aka wayi gari a ce kana zaluntar mutum tun daga lokacin da ka zo kai kaka gida a territory ɗinsa a gurin shi. 1948 ɗinnan da ake magana, Fadil, shekara nawa ne?
Shekarun da yawa.
Wajen 70 da wani abu.
Kwarai da gaske.
To tun daga 1948 ɗin nan shugabanni da yawa waɗanda aka yi a Isra'ila, tun daga shugabansu na farko David Ben Gurion, an yi shugabannin Isra'ila iri. Bayan ya tafi an yi irin su Menachem Begin. Bayan sun tafi akwai irin su Golda Meir, an yi irin su Ariel Sharon ma wanda ya daɗe a koma, an yi irin su Ehud Barak, an yi irin su Shimon Peres, an yi irin su Yitzhak Shamir, an yi irin su Yitzhak Rabin, an yi irin su Olmert, an yi duk wasu shugabanni na Isra'ila. Babu wanda ya nuna yana da sha'awar a zauna lafiya, Falasɗinawa su tsira da 'yancinsu, sai guda ɗaya, shine Yitzhak Rabin. Amma Rabin ɗin kanshi, saboda yarjejeniyar zaman lafiya da aka sanya hannu ta Oslo Peace Accord, da su Isra'ila ba su ji daɗi ba, ko kuma su ƙasashen Larabawa ba su ji daɗi ba, da sauran ƙasashen da ba su ji daɗin wannan yarjejeniyar ba. A ina aka kashe Yitzhak Rabin?
A King Square ana tunanin wannan biki ranar tunowa da abin aka yi wa Yitzhak Rabin kisan gilla. Yaro ɗan shekara 21, Yigal Amir, shi ya pulling trigger ya kashe shi. Tun daga wannan lokacin sai ya zama kargin da ba wani shugaban Isra'ila da ya attempt, ya ƙoƙarin ganin cewa an sanya hannu an samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Larabawa. To kaga in ka tsaya ka duba, zaka ga ire-iren irin waɗannan abubuwa ne suke playing out. Kuma ya ce Isra'ila yanzu a yadda take so, ko expansion ɗin Greater Israel ɗin da ake so a buɗe iyakokinta a Middle East, ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kaga gaggan shugabannin Isra'ila ba sa so a tsaye da wannan yaƙi, saboda in Amerika ta janye aka ce an samu zaman lafiya, ai ta kuma Iran za ta koma ta dukufa kan ɗaukar wani matakin da ya fi wanda ta yi fiye da shekara 40 da wani abu na wajen shirya wa gindin zama, tunda yanzu gogayya ce ta power struggle tsakanin Iran da Isra'ila, wace ce sarki a Gabas ta Tsakiya. Ashe sa kace ganin waɗannan gaggan na hannun damar Benjamin Netanyahu ba sa so a samu tsagaitawa, a samu sasanta, saboda daga lokacin da aka ce sun aje makamansu, to ita Iran fa komawa za ta yi gida ta ci gaba da expansion, tana buɗe komata, tana fito da tsarinta, tana inganta su. Daga lokacin da aka ce duk wani nau'i na gamsuwa ta same shi ta fuskar mallakar makaman da take so ta mallaka, to yaƙi na gaba babu wata ƙasa da za ta iya isgilantar ta a Gabas ta Tsakiya, har da Amerika da.
To, baba, idan muka kalli wani ɓangaren abin da ya shafi Isra'ila kuma da Lebanon, a yau sai muka ji ko muka gani a kafar Al Jazeera suna bayyana cewa Firaministan Lebanon Nawaf Salam kamar ya nuna rashin goyon baya ga aikace-aikacen ƙungiyar Hezbollah. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Twitter ko X wanda aka fi sani da Twitter a baya, ya bayyana cewa wani irin yaƙi ne na goyon baya wanda bai shafi ƙasarsa ba su Hezbollah suka yi ƙoƙarin jefa su a ciki, kuma gashi yanzu al'ummar ƙasar Lebanon su suke kwasa alhakin wannan rikici da ƙungiyar Hezbollah ta jefa su.
A to wannan ba wani abu bane ba, shi ma shugaban Lebanon ɗin ga dukkan alamu an gangaro kan psychological war da propaganda ta America za ta aiki a kan shi. Saboda kullum abin da muke nuna mutane haɗarin America kenan. Ai kaga tunda ai so masoman hauka in ji Bahaushe ce zubar da yawo.
zub da yawo,
Saboda wannan ya nuna karkatarsa ga cin cewa Amerika ta ci Lebanon da yaƙi ko ta ci shugabannin Lebanon da yaƙi ta fuskar amfani da psychological war, amfani da propaganda da yaɗa labaran kanzon kurege irin wanda ɗazu a farkon buɗe shirin nan muka yi magana shi. To amma kuma su 'yan Hezbollah da irin waɗannan ƙungiyoyin kamar irin su Hamas da Hezbollah da irin su ƙungiyoyi na fafutukar 'yanci kamar su Al-Qaeda, ai dama barin su ginu su taso su yi shura a jisa a duniya, ba wani shugaba yanzu a Lebanon da zai iya kashe Hezbollah. In ma wannan tunanin suke wai a ce Hezbollah ta renouncing ɗin struggle ɗinta, ta daina wannan fafutukar, daidai lokacin da kuma ita Isra'ila take ƙoƙarin ganin ta kau da su. Ai wayan da yasa mutane za su tambaya wai me yasa Lebanon? Ai dama stepping stone ne, wani mataki ne ake so a taka wajen tafiyar faɗaɗa komar ikon ita Isra'ila na Greater Israel ɗin.
Bayan Gaza ga kuma Lebanon.
Yawa, bayan Gaza ga kuma Lebanon. Saboda haka wannan ba wani abun mamaki bane ba, abu ne wanda ka iya jin shi a yanzu, sai dai abu ne mai wahalar gaske wanda za a ce an waye gari an dakatar da tsarin da Hezbollah take gudanar da ita, kamar Hamas ne. Duk wani sauyi da za a samu, dakarun Hamas da mayaƙan sun gane cewa jihadi suke, to ba za ka iya sauke su daga kan turbarsu ba. Wannan shine gaskiyar lamari, Fadil.
To baba, a wani ɓangaren Qatar ko ita da take ƙoƙarin zama 'yar tsakiya wajen tabbatar da zaman lafiya ta fuskar diplomasiya Kwarai da gasken wannan takaddama da Qatar da ma abubuwan da suke faruwa da ƙasashen kawance irin su Rasha da sauransu.
kan wannan takaddama.
Shi sakataren harkokin wajen ƙasar ta Qatar, Sheikh Muhammad bin Abdulrahman bin Jasim Al Thani, an ce ya yi kiran sun yi tattauna dogo tattaunawa ta waya da shi wannan sakataren harkokin wajen ƙasar Rasha, Sergei Lavrov yake da suna.
Sergei Lavrov.
Kwarai da gaske.
Sergei Lavrov.
A yaren su na Rasha kenan. Suna ƙoƙarin ganin yadda za a yi su tabbatar da an samu zaman lafiya kuma an sake buɗe wannan ziri na Hormuz.
To ai ta Qatar idan ka riga ka duba tana ɗaya daga cikin ƙasashe na yankin Gulf waɗanda suke da arziki na mai. Sannan kuma akwai military base mai ƙarfin gaske na America, wanda kuma duk dukan da ake kawowa To baya ƙetare su. Kaga wannan wani alama ne na nuna cewa su ma abin da Amerika din take yi akan Iran da Isra'ilan ba daɗin yake musu ba.
Kwarai da gaske.
Illa iyaka ba su da ikon taka birki ne. Saboda haka wannan ya nuna cewa suna kyamatar abin, saboda sun hango a doro irin na hange cewa ba su da riba a cikin tafiya.
Idan aka yi wata tafkar, su ma suna ji a jikinsu.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai kansu suke so su yi gata, saboda faɗan da ya fi ƙarfin ka, in ji Bahaushe, ce kamar da shi wasa.
Ai da shi wasa.
Saboda haka duk ire-iren irin waɗannan abubuwan da suka bayyana abu ne da muka yi hasashe. Na san inta shine dalilin da yasa kaga Iran ta dage akan taki canja duk lokacin da aka ce an kai mata hari. To idan za ta ɗauki, in za ta kaddamar da harin ramuwar gayya a waɗannan guraren da Amerika take da asset da interest, Da kadarorin ta nan take kaiwa.
nan take kaiwa.
Na san dama za a kai extent ɗin da su ma abin zai dame su, ko da ba su ce Amerika mun cutu da abin da ake yi, tunda mu akan me ke karewa. Wannan hanyoyi ne ta fuskar diplomasiya da yake nuna cewa su suke abin ya kare. Karka raga, karka kara. Za ka buɗe masu sauraro.
Bari mu ba wa masu sauraro dama su shigo. Mita 93.1 a zangon FM. Masu sauraro, kuna da damar shigowa domin tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shirya wannan rana. Assalamu alaikum.